Kuma ko malamai da ake ganin tsakaninsu da 'yan fim akwai wata kishiyantaka, ba haka ba ne ba. Malamai ne ba a yi 'yan fim ba su yi wa bayani ba, ko kuma 'yan fim ne suka malamai ne suka manta ba su nemi sanin 'yan fim daga bakinsu ba, sai suka yi mana shari'a da abin da yake fita a kwalaba. Shin wa'innan kun zauna da su kun ji me suke nufi? Daga still picture zuwa hoto mai motsi a musulunci mun san haramcinsa a bayyane yake, amma wannan ya hana a yi recording na karatuttukan malamai. Sunana Mubarak Abba, haifaffen jihar Kano ne ni, kuma na fara wannan sana'a tun ina jin farko-farkon shekara ta 2000, wacce daga kallo ne a gida zuwa ƙofar Wambai, sai kuma muka haɗu da abokai wanda muke ga za mu iya ba da gudunmawa a wannan fage, muka shigo sana'ar kai tsaye wacce yanzu haka ake damawa da mu a matsayin furodusa mamallakin kamfanin M&M Film Production.
Amma da me aka fara?
So kusan yawancin harkar fim sai ka fara daga babbaƙu farfaru, to amma dai mu lokacin da Allah ya kawo mu mun shigo da kamar jarinmu. Don haka abokinmu wanda ya mana hanyar shigowa sana'ar kai tsaye ya yi mana wannan step ɗin, ya tsallake da mu, sai kawai na zo na samu kaina a matsayin furodusa, wanda fim ɗina na farko da na fara wani fim ne Sawa'un. A cikin shawarar da ya bayar aka sa Ali Nuhu, aka saka Maryam Hiyana lokacin tana sabuwa, da su na Congo da dai shauransu. Kuma kasancewar duk abin da za ka yi mutum yana ba da abin da ke da shi ne, ba ka isa ka ba da abin da ba ka da shi ba. Tun a lokacin labarin namu ya ɗan yi kamar abin da ya shafi addini addini, shi ya sa aka sako na Congo a ciki. To daga nan dai muka ga yanda aka karɓi abin, wannan kuma ya ƙara ba mu ƙwarin gwiwa muka ci gaba da yin production na wannan sana'a na fina-finai.
Wane ne ya muku tsanin?
Ok, akwai wani abokina Hussein Ali Muhammad wanda yana nan darakta ne shi, to shi ne wanda ta dalilinsa na shigo wannan masana'anta ta Kannywood.
Waɗanne fina-finai za ka iya tunawa ka yi?
So na yi fina-finai da dama, amma dai kamar yadda na ce akwai Sawa'un, akwai wani fim wai shi Zawarawa, akwai kuma wani fim wai Yunƙuri. To daga nan ne kuma sai muka fara production kamar irin su fim ɗin Duniya da Lahira. Ina ga wanda a ciki ne ya fito da yaron nan Ramadan Booth, sai kuma irin su Yankin Imani, sai kuma wanda na producing irin su Baƙin Zinare, shi ma wani fim ne Ali Nuhu na addini addini haka. So daga nan kuma sai irin su Siyasa ko Ƙabilanci, wanda shi ma aka yi shi akan abin da ya shafi siyasa. Daga nan kuma sai wani fim Al'ummarmu, wanda shi kuma aka kalli matsalolin Najeriya baki ɗaya da yanda ake raba kawunan musulmai da Kirista ake haɗa faɗa. Muka kalli wannan sigar muka yi fim ɗin. To wannan dai su ne kaɗan daga fina-finan da na yi kuma da daraktoci mabambanta. Sai dai duk wannan maganar da nake yi, baya ga Hussaini Ali Muhammad akwai Muttaka Bigman, shi kuma darakta ne. Kusan a ce ƙwaƙwalwarsa tana daga abin da take tafi da tafiyar ma kusan gaba ɗaya. Don ko a sunan za ka ji an ce M&M Film Production, ma'ana Mubarak Abba da kuma Muttaka. Wannan shi ne ma'anar sunan kamfanin. To duka wannan faɗi tashin da shi muka yi. Shi kuma ya ma girme wa Usaini a Kannywood, saboda shi ya taɓa yin ƙaramin jarumi na Ali Nuhu tun irin 90s. Don haka ka ga tafiya ce doguwa kuma aka zo aka yi ta. Daga haka muka ci gaba da haɗuwa da mutane waɗanda suke masu nasara ne, ko na ce sun yi nasarori a Kannywood kamar irin su Umar UK da irin su Abba Miko da irin su Imrana S.I. Ashir da irin su Hayatu Yakubu da dai sauran waɗanda muka ci gaba da yin production. Kusan in dai ba a cikin takarda ka gani ba aiki, zai wahala ka gane wane fim ɗinsa ne har sai idan an rubuta. Haka muke yin ayyukanmu a teamwork. Don haka kusan dukkan nasarorin ni dai da na samu da taimakon waɗannan na same ta, ba aikina ne ni kaɗai ba gaskiya.
Mafi yawan 'yan Kannywood suna mayar da hankali a fina-finan ina son ki, kina so na, zan rayu da ke, zan mutu da ke.
Na'am.
Kai kuma ka zaɓi ka yi fina-finai wanda suka shafi nasiha ko kuma tunasarwa ko kuma wayar da kai.
Na'am.
Me yasa ka ɗauki wannan ɓangare?
So wannan shine tun farko na ce yana daga abin da ka koya a makaranta ko a gurin magabata, me za ka yi amfani mutane kai tsaye kullum. To ko da ka kasance kana da ra'ayin yin fim, wannan sai ya dinga ba da sai ka dinga ba da abin da yake ranka ne za ka ji daɗi. Tunda daga farko ba mu kalli mu samu kuɗi kai tsaye ba, daga baya ne fim ya fara ba da kuɗi. Mun kalli wani abu da zai taimaki al'umma mu dinga yin fim a kansa ne, saboda lokacin da wancan yana da soyayyar da zai bayar, to kai kuma kana da ɗan ƙaramin abin da aka gaya maka a makarantar soro da za ka ba wa duniya kuma duniya ta saurare ka, tunda wancan ma aka saurari soyayya. To amma wannan baya hana mu kuma a samu lokaci a cikin wannan saƙon ka saka soyayya, dan da shi ne za ka kamo mutane har su riski wannan saƙon naka. Kuma mun ga tasiri na fina-finai tun muna yara na Indiya da na Amerika, inda suke tura abu za ka zauna ka ga awa 3 amma sai ka riƙe wani abu na minti 5. To sai muka yi tunanin waɗannan fina-finan za su taimaka. To alhamdulillahi a cikinsu ta fim ɗin kuma sai na san wasu manyan malamai wanda kafin fim ɗin ma ni ban san su ba. To wannan sai dinga ba mu ƙwarin gwiwa. Malami zai ga fim ɗinka, ya sa a nemo lambar ka, ya kira ka ku zauna da shi, ya ce ya ga wata matsala da ka tattauna a ciki, inda gyara ya baka gyara. To amma mafi yawanci ma masu ba da ƙwarin gwiwa in sun gani su suka fi yawa. To wannan sai ya ƙara ba mu dacewa cewa to gaskiya a daidai muke, kuma bakin gwargwado kusan na ce waɗanda muke yi ɗin ma sun fi ba da kuɗi sama da waƴancan ɗin. Dan yanzu za ka ga da na zauna a nan ka ce na lissafa fina-finan da na yi, ban lissafa maka fim ya kai 10 ba. Kuma wanda kuma a rayuwata ta Kannywood in na ce su ne fina-finan da na fi so, to gaskiyar magana su ne duk abin da ka ga an yi da su aka samu. Don haka ka ga za ka ga kamar abin yana albarka idan ka taƙaita waccan buƙatar taka ta ƙashin kai, ka ɗauki abin da zai taimaki al'umma, fim ɗin yakan yi kasuwa, akan siye shi, kuma ka taimaki kanka kuma ka tsare addininka da kuma al'adunka.
An san ka a fage na yi wani yunƙurin kawo gyara ko kuma in ce sauyi a masana'antar Kannywood.
Na'am.
Za mu so mu ji wace gwagwarmaya aka yi a wannan fagen.
So a kawo gyara duk inda aka ce al'umma ta taru ta haura daga sanda ka zama aka ce ni kuka zama mu aka haɗa da mu ɗin nan, to abu ne da dole sai ka samu ƙalubale a cikinsa. Kuma ba kowa da kowa shiryayye ne da ba bayanin a ce akwai amfanin malamai a cikin al'umma. To kowa na da kuskurensa, mu ma namun wasu na gefe suna hango kusakuranmu. So wannan ce ya sa da muka zo sana'a fim muka ga akwai kuskuren da mu muke aikatawa, akwai kuma kuskuren da abokan sana'armu ne suke aikatawa, sai muka yi ƙoƙari mu haɗa kanmu kamar a majalisunmu mu dinga ɗan faɗakar da kawunanmu irin wannan abin da muke yi, shin mun yadda iyayenmu su kalla tare da 'yan uwanmu? A'a, ko kuwa muna ganin kawai 'yan uwan wasu ne za su kalla. To wannan ya sa muka dinga faɗi tashi wurin a ga an tabbatar da wasu abubuwa na gyara wanda kafin mu akwai masu yin haka. Kusan wanda suka kafa Kannywood ɗin a tarihinta sun yi ƙoƙarin yin wannan abubuwan a baya. Zo dai hakansu bai cimma ruwa ba saboda saurin juyawar zamani daga zamani zuwa zamani sai ya bar abin a hanya.
Mu kuma da muka zo ba mu isa mu ce ƙoƙarinmu ba ne ba, shi yasa duk magana sai ka ji na ce mu da muka zo. Ina nufin mu da wasu wanda suke gefe masu kishin abin, sai mu ga idan aka yi kaza za a yi kaza. Kuma misali, Kannywood muna da kwaikwayo. 'Yan baiwa ne, amma mun yarda cewa idan abu ya karɓu, aka yi kalarsa ya karɓu, to za a yi ta kwaikwayon wannan abun ne, sauran mutane za su yi ta bibiya. Kamar lokacin da Aminu Saira ya yi wani fim Ga Duhu Ga Haske, tabbas za ka ga fim ne na soyayya, amma irin saƙonnin da suke cikin fim ɗin, ko wane ne kai in ka kalla za ka ga an burge ka, sannan kuma za ka ga tabbas an wakilci addininka, sannan ɗaya addinin da aka haɗa da shi ake tafi da labarin za ka ga ba a zage su ba. Wannan ce ta buɗe ƙofar mutane suka dinga yin fina-finai irin Prince Zango suka zo da wani fim mai suna Ahlul Kitabi da dai shauransu. So kuma baya ga haka, kamar haɗuwarmu da Imran, sai na same shi, shi ma tsohon producer ne da ya yarda da cewa lallai duk abin da zai yi shi a yi shi ta hanyar addini, fim ɗin ma a musuluntar da shi ko ta halin ƙaƙa. Wanda bayan haɗuwarmu da shi ya bani labarai da dama, akwai wanda su kuma wannan ne ma suke yaƙarsa a kai. To mu kuma da muka zo, tun daga ta hannun da muka shigo ga kuma waɗanda muke haɗuwa da su, kaga za mu yi ƙoƙari a ce to mu tsaya a tsakiya. Kai da kake so fim sai ya zama musulmi 100%, to ya za a yi a ɗan rago ya zama dai ya zama mumini 100%? To ko da bai zama mumini ba shi fim ya zama musulmi mana, ka gane, a rago shi daga darajar muminantaka. In ya zama musulmi, su ma can da suke son lallai ya zama a pagan ko ya zama wani mai addinin daban, a ɗan matso a ɗan tsaya a tsakiya. Kai kar ka ce kaza sai an yi kaza, don idan ka ce sai an yi kaza, mai yiwuwa fim ɗin ba zai gani ba. Saƙon da kake so ka tura ba zai je ba. Saboda ko a musulunci akwai wani abu da ake cewa alhikima. Za ka ji ud'u ila sabili rabbika bil hikima wal mau'izatil hasana. To dole duk sanda kake son ka ja hankalin mutane akwai wasu hikimomi da za ka yi, kamar yadda mu ma tasirantuwanmu da fina-finan Indiya hikimomi suka yi mana. Sai wayar gari muka yi tsundum muka ji duk mun iya waƙoƙinsu, ƙannenmu sun iya waƙoƙinsu, kuma a gidajenmu ana ganin ba laifi ba ne ba. Me ya jawo? Sun fara buga misalai ne da abin da hankalinka zai ɗauka, sai suka ja ka wani guri suka ajiye ka. So wannan yana daga abubuwan da muka kalla, kuma bakin gwargwado za mu ce alhamdulillahi. Dan duk wanda muka yi mu'amala da shi ta fim, ko da an zo an zagi 'yan fim a wani guri, so akwai sanda idan ya haɗu da iri-irin waɗannan da na lissafa maka masu wannan hali, za ka samu sai ya ce to dama kuma a fim kuke? Abubuwa kusa-kusa mun yi yawo kamar ni da UK, wanda yanzu shi muka fi yin ayyuka da shi, mun yi yawo ƙasashe. Mukan ajiye sunayenmu daga cewa ni ne wane Mubarak Abba, shi ne Umar UK, mu ɗan ɓuya tun da ba ganin mu ake ba, a yi wata mu'amala da mu. To ƙarshe idan aka gano, a kuna fim Kannywood dai da muka sani, eh, to wai sai ka ji mutum yana ƙoƙarin to wannan wani zance ne, ku zo a yi maganar da amma me ya kai ku fim? To sai mu faɗa kai me ka fahimta da fim. So don haka mutane da dama kowa da yanda yake kallon fim. Abu ne social media ta yi ƙarfi, sannan ko da mun ƙi mun so kaso 70 muna cikin al'ummar da ba ta fahimci zamani ba. Musamman abin da ya shafi fim, ganin akwai tambayoyi da amsarsu take wahala a bakunan 'yan amsa take wahala a gurinmu akan idan kana so ka ce saƙo za ka kai, me yasa ba za ka ɗauko mamanku ta yi role ɗin wance ba, ko ƙanwarka da take sa'ar jaruma wance ta yi jaruma wance? So wannan abin sai ya saka irin ake mana wani irin kallon cewa mun yadda daidai muke, to mu sako wa'yannan mana. Sun kuma manta akwai kalar amsar da za a bayar amma ba fagenta ba ne ba. Shin da aka gayyaci malami ya zo sadaka bakwai ya sauka Ƙur'ani, ya ɗauko matar shi ya zo da ita ne? Mai yiwuwa ba a wannan fagen take ba. Don haka ni ma abin da ya sa ba za a ga babata a fagen fim ba ko 'yar uwata, mai yiwuwa irin wannan dalilan masu in ka kalle su za ka ga eh sun yi kama da hankali. Ba a cewa dan Mubarak na fim sai kowa a gidansu ya yi fim. Kamar yadda dan Mubarak ya zama malami, Ba lallai ne duka kowa a gidansu kuma sha'awar malanta yake ba. Mai yiwuwa yana da ilimin, amma shi sha'awarsa ma ya tafi wasu ayyukan daban-daban. Kuma muna ƙara wayar da mutane kan cewa mu ɗin mutane ne irin kowa. A kusa-kusa za mu iya ganin aikin banki. Ba wanda yake ƙyamatar ayyukan banki a zahiri. Which is kuma ga abubuwa nan na musulunci, hadisai masu tari sun yi bayani kafin ka ga wanda zai yi aiki na banki ya fita daga kurin haramci na hadisin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama akan maganar riba, akwai wahala. To amma an karɓe shi bisa larura. To shi ma fim muna son a yi masa wannan kallon larura ce. Wata hanya ce da ake kai wasu saƙonni, a wanda saƙon either a kai na alkhairi ko kuma a kai na sharri. To idan ka samu 'yan uwanka Hausawa da suke musulmai za su iya kai saƙon na alkhairi, to wannan kamata ya ka ƙarfafe su, ka kirawo su, ku zauna da su, ka ba su wata shawarwari saboda me ba za su fasa ba. Sannan idan saƙon ya kubce fa ya koma hannun wanda ba za ka iya waya ya ɗaga ba, to kuma ɓarnar da ka haifar har gwanda ma ka bar wannan ɗan da ka sani, wanda gobe in ya kuskure yau za ka ce mar wane ka yi ba daidai ba, ya gyara, akan ka je ka bar na nesa wanda shi baka san ɓarnarsa ba. Kuma a yawon da muka yi na duniya mun ga faɗin Hausa. Faɗin Hausan nan girmanta ya wuce inda kake tunani. Akwai abin da aka ce maka Bahaushe ne ke yin ma ba lallai ne ka yadda ba saboda me canjin mazauni da abokan zaman da ya haɗu da su a garuruwa. Kuma su sai ke kallon wannan fim ɗin. Don haka idan ka bi a nutse, ka bi fim daki-daki, za ka ga waɗannan abubuwan suna daga abubuwan da muka zo kuma muke ƙoƙari iyayenmu. Kuma duk wanda ake ganin wani mutum ne ba shi da kamar a ce wata cikakkiyar tarbiyya, to ba haka ba ne ba. Waɗanda suke biyo bayan fim akwai wanda dama a garinsu shi ba mai ji ba ne ba. To sai ya biyo cikin 'yan fim sai ya zo ya yi rashin ji. To su kuma ainihi waɗanda suke bayan kamara abin da suke kalla cewa wannan fa da ya yi rashin ji ɗan fim ne, ko kuma ba sa ganin cewa background ɗinsa da wane ne shi, ba sa ganin haka. To kuma dan mutum ya kalli wannan ya mana hukunci, shi ma ba za mu yi gaba da shi ko mu shiga rigima da shi ba, sai dai mu ce bai san mu ba, ina ma ya yi dabara da ya ga an yi kaza ya zo ya bincika me ya jawo aka yi kaza. To wannan da zai taimaka wa zamantakewa tsakaninmu da sauran abokan zamanmu. Amma shakka babu, ni a iya ijtihadina idan na yadda fim, kar ma na ce iya ijtihadina, iyakar abin da na sani da abin da ya bayyana da tambayoyi da na yi wa malamaina, abin da ya bayyana cewa a fim shine in na yadda haramun ne fim ba zan yi ba. Na yadda cewa akwai halak, don haka mun masa riƙo ne irin na kwalaba. Empty kwalaba a ita ce za ka zuba ruwa ka sha, a ita ce kuma in an ga dama in an zuba giya za a zuba a sha, amma baya hana kwalaba a karan kanta a kalle ta a matsayin mai tsarki kafin a zuba mata komai. To don haka ya danganta da me zan amfani da ita, kamar waya ce. Zan iya zuba kayan da nake so na alkhairi, zan kuma iya zuba kayan sharri, babu wanda zai ce min dan me za ka riƙe waya ko wani abu mai kama da haka. Tunda ko a hukunce-hukunce da suka zo za ka ga yanzu sai wasu dokan ma sai an yi sabuwa. Ma bar Ƙur'ani a wayan mu application soft copy, a'a ma yi listening Ƙur'ani kaza. Amma farkon gidan rediyo rigimar da ya sha akan karatun Ƙur'ani ma tana da yawa. To amma yanzu ilimi ya yi yawa da kana searching za ka samo malamin da zai ma wannan bayanin. To don haka dai alkhairai da suke cikin fim Allah kaɗai ya san girmansu. Ta dalilin fim mutane da dama sun musulunta. Akwai ɗan uwanmu wanda musulunta ya yi a cikin wannan masana'anta. Saboda tsohon zance ne ba zan kama suna ba, amma gwanin sha'awa da yake burge ni, ina jin a musulunci akwai abin da ya fi ni kai tsaye. Ban san sanda yake missing azumin Litinin da Alhamis. Duk ƙanƙantar mas'ala idan aka ɗauko, idan ya haɗu da ita, sai ya min waya, sai na ce kai wannan ta fi ƙarfina, bari ni ma in kira in tambaya. Wannan kaga through fim ne. A mutane na gari da na haɗu da su, wanda muka rayu da su, wallahi tallahi ban san wanda ya fi Ali Nuhu kiyaye sallah ba in kuna tare da shi. Ka ga dai ni ɗan cikin garin Kano ne, ɗan cikin Dukawa ne, nake maka magana da Ali Nuhun da ake ganin yana rawa. Ni ban san wanda ya fi Ali Nuhu kiyaye lokacin sallah ba.
Duk wanda yake da shakku ya jarraba ta zama da Ali Nuhu na kwana 3. Wannan bai taɓa ji na faɗa ba, amma yau na faɗa saboda ni yanayin zance ya kama. Daga cikin 'yan fim akwai kamar wayanda za ka ga su ƙoƙarin da suke yi ma na taimakon al'umma, har wataran za ka ga suna yin kamar sauka daga irin ƙa'idar yadda ya kamata a taimaki al'umma. Na haɗu da waƴannan, akwai irin shaidu da dama da za ka gaggani. To don haka akwai wani abin da yake faruwa. Mafi girman abu a ce maka Maryam, wasu abu da suka taɓa faruwa wasu lokuta, wani bidiyo ya fito wata ta yi tsirara. So akwai kamar na Maryam Hiyana. So akwai abin da ya faru ma. Ita kuma wannan jarabar da Allah ya mata, wanda ya san Maryam zai mata kuka ne, amma kuma daga baya za ka mata murna. A gidanta tana da inda kamar inda ake riƙar gurin sallah. Haka carbinta kullum yana zaune a gurin, ba ma a naɗe shi. Ta zauna a rijiyar zaki. Wannan abubuwa ne da gani na yi, ba labari aka bani ba. Tunda na zo ina fim, ta zo tana sabuwa. Fim ɗina na farko ita ce. Na ga ɗabi'arta, na ga kuma wace ce ita kuma. Kuma yanzu ko yanzu da ta tafi ta yi aure za ka ga an zauna lafiya. To abubuwa irin akwai abubuwan da wani darasi ne Allah yake turo da shi wannan masana'antar. To idan muka riƙe muka kalla, za ka ga za ka zauna da mutane lafiya. So yana daga abubuwa da dama da na koya daga fim. To waƴannan irin waƴannan mutanen da ake musu kallon ba mutanen arziki ba ne ba, ka je kai ka zauna da su, sun fito a mu'amala ka gan su mutanen arziki. Wanda kuma aka ce maka su wannan na arziki ne, ka je ka zauna da su, ka ga sun yi maka kalankuwa da alƙawari, sun cukurkuɗa abubuwa ba daidai ba, kuma su ne gobe za su ce maka kaza, dole jikinka ya sanyi. To don haka muna yin fim ne ba muna alfahari da shiriyar mu ba, a'a, muna gode wa Allah da ya ganar da mu cewa kowane ɗan adam akwai yanda za ka mu'amalance shi, kuma ka yadda kai mai kuskure ne ka gyara. Kuma ko malamai da ake ganin tsakaninsu da 'yan fim akwai wata kishiyantaka, ba haka ba ne ba. Malamai ne ba a yi 'yan fim ba su yi wa bayani ba, ko kuma 'yan fim ne suka malamai ne suka manta ba su nemi sanin 'yan fim daga bakinsu ba, sai suka yi mana shari'a da abin da yake fita a kwalaba. A'a, ai producer ba a ganin shi a kamara, ba a ganin darakta yawanci. Shin wa'innan kun zauna da su kun ji me suke nufi? Tabbas na kawo misalin banki ɗazu da yanda yake, kamar inda yake da hoto mai motsi, daga still picture zuwa hoto mai motsi, a musulunci mun san haramcinsa a bayyane yake. Amma wannan ya hana a yi recording na karatuttukan malamai. An kalli wannan larurar, mun ce kowa ya fita daga banki. To wannan larurar da aka kalla ake iya ɗaukan lakcoci, ake iya ɗaukan karatuttuka na mutanen a gari. Tunda idan ka kalli girman abin, akwai wanda suke matsawa cewa shi fa hoton in dai hoto ne da kowane suna yake, kowane irin gyara zai kawo, in dai zai saita ka hanyar tafiya a ce Allah ba ɗaya ba ne ba, ita ce shirka, sai ka guji wannan hoton ta kowace hanya. Amma a haka malamai an kuma kalli maslaha cewa akwai wa'azin malamin da ta dalilinsa kuma za ka musuluntar da mutane 1000. Don haka a yi ma bidiyo a nan, a halatta bidiyon a tafi da shi a haka, ko da yana motsi ba damuwa ba ne ba. To ka ga ita ma wannan sigar abin da take buƙata shine malaman a ce akwai wani dangantaka ba irin ta mage da ɓera ba, dangantaka ta kusa tsakanin waƴannan da zamani ya zo suke tafi da kaza, saboda me ba fa za a daina ba. So idan kuka shigo kuna ba da shawarwari, wannan zai ƙara ba su ƙwarin gwiwa ne. Sannan akwai saƙon da malam kake da shi akan mambarinka. TikTok ɗin nan da ya zo da sabon jaruman nan, idan aka raɗa wata a kunnenta ta faɗa, gudun da zai yi wa al'umma a cikin zukatansu, kai malamin sai ka shekara ma bai je ba. To dole sai an koma wannan irin hikimomi na Ubangiji da ya dinga kimsa wa annabawa su suna faɗa wa duniya yanda za a rayu da yanda aka yi abubuwa. To su ma malamai sai sun zama haka. Wannan dai gaskiya shine abin da ya sa muka zo, kuma muke gode wa Allah da ya tabbatar da mu akan haka. Muna kuma fatan ya sa ko da barin sana'ar zami mu bari akan wannan legacy ɗin ba tare da mun gurɓata ayyukanmu ba.
Amma da yake na san kana da kusanci da wasu daga cikin malamai na addini. Shin ka yi ƙoƙarin nusashe da wasu irin waɗannan bayanan da ka fito da su a yanzu?
So gaskiyar magana, a duk malamin da na sani ba zan iya kama suna ba, saboda Wasu abubuwan suna da haƙƙi, sai dai in su suka samu wannan sun san na mun yi magana da su. Yawanci duk wanda muka zauna da shi har script akwai wanda ya ba mu na fim, ni da shi da Imrana. Saboda daɗin abin da ya je muka tattauna daga baya kuma ba mu san me yasa ba muka yi ta kira bai ɗaga ba. Akwai wanda mun je mun zauna har ma mamaki, ku ɗin kuna cikinsu? Wallahi mu ne, kuma wallahi majority da suke yin fim ɗin irin mu ne. I fahimta, i fahimta ma haɗa lokaci za ku zo a zauna da ku, a yi magana ta fahimtar juna, a ƙara wa juna sani. Har yanzu muna gaisuwar Juma'a. Amma kalar zancen, to wannan shi ne abin da na fi tsoro. Kuma abin da ya sa ba zan kama suna ba, akwai wani abu da shaiɗan yake yi, kai kana amfana da malami, amma yayin da malamin wataran ya ɗan yi maka kuskure, to wannan amfanar da kake da shi idan ka yaƙe ta kai tsaye, to ka daina amfanuwa da shi. Wani malamin duk abin da zai faɗa 100% gaskiya ne, amma wata kai mu'amala da shi guda ɗaya in ya kasa cika ta, to shaiɗan sai ya tunzure shi. Ka san menene ribar shaiɗan a nan? Ka daina ganin wannan malamin da nauyi. Saboda me? Ya ce mana a cika alƙawari, ya ce mana a yi zakka, ya ce a yi kaza. Mun zo mun yi harka da shi, mun alƙawari ya saɓa mana. To wannan kalmar da za ka ɗora ta a zuciyarka ka yadda ta zauna, to alkhairansa 100 ne zai fita, ka daina morarsa alkhairai 100. Zai faɗi gaskiyar ka ƙi bi. Me yasa? Shaiɗan ne ya je ya taɓa zuciyarsa, tunda shi ɗin baya cikin wanda aka keɓe cewa zuciyarsa ta bata fi don haka wannan saɓawar da ya ɗaya sai ka manta da ita, sai ka ci gaba da morarsa ta nan. So gaskiyar magana wannan saɓanin ni abin da na fahimta a tsakanin mu'amala ta da malamai kenan akan abin da ya shafi ci gaban Kannywood har ma na gaji.
Kwanakin nan kun ɗauko sabon fim da gashi nan yana ci gaba da ɗaukar hankali, Fatake.
Na'am.
Me matsayinka ko wace rawa ka taka a shi Fatake?
So kamar yadda na faɗa a baya, a fim abu ne da baka isa ka ce nawa ne ba. Kamar an gina fim ne aka ce namu ne. Fim ɗin Fatake wani fim ne da tafiye-tafiyen da muka yi a ƙasashen Afirka ta Yamma ya ba mu dama muka kalli wane ne Bahaushe, ya kuma ba mu dama muka sami masu kamfanin RCS wato Gaskiya TV Station kenan. Muka tattauna da su, su ma suka ji abin ya yi musu a bisa jagorancin Umar UK mai kamfanin UK Entertainment, wanda da shi ne muka fara muka ƙulla duk abin da aka ƙulla. Ya kasance tunda ba kamfaninsa ya fi kamfanina ya kuma fi sauran waɗanda muka gayyata cikin tafiyar, shi ne zai gabatar da wannan aiki. To a haka aka ɗauki shirin Fatake a duba wa Bahaushe shi wane ne shi, sannan shin Bahaushen Kano shi kaɗai ne Bahaushe? A'a, Bahaushen Northern Nigeria, arewacin Najeriya shi kaɗai ne Bahaushe? To wannan fim ɗin abubuwan da zai bayyanar da su kenan. Sannan da sarƙaƙiya da ake samu tsakanin Hausawa. Mun sama Fatake ne saboda ɗan tarihi da muka ji daga bakin malamai kaɗan, da yake na ce mun yi yawo jami'o'i da garuruwa, daga bakin malaman jami'a an ba mu usulin Bahaushe wanda an ce Misira, nan ce usulin Bahaushe. To amma Misira lokacin in na ce Misira, Kano ma lokacin tana under Misira, su Zaria suna under Misira lokacin Fir'aunonin baya. To da suka ɗanyo ƙasa sai suka ce kamar a iya cewa Bahaushe daga Sudan yake, sai wasu suka ce a'a, ai sai dai a ce mai yana daga Ethiopia. To duk wannan malamai na jami'o'i da malaman tarihi mun kasa samun tartibuwar matsaya. Amma dai mun gano a ko'ina Bahaushe yake, banda hijirar shi ta farko da ya fita daga garin da yake Bisra a suna, wanda shi ya haɗa kawai za a iya cewa da Egypt da Sudan da Ethiopia da ina ne wacce ita ce yanzu haka dai. To wannan Bahaushe kawai ya fita daga nan dalilan yaƙi. To da ya ci gaba da yawo kuma abin da binciken ya nuna mana ya yi yawo ne akan kasuwanci da neman ilimi. A kasuwanci da neman ilimi shi ya sa shi ci gaba da yin yawo, sai muka ƙulla zaren labarinmu akan kasuwanci da kuma neman ilimi. Sai kuma labarin ke tafiya akan ginin soyayya. So wannan matsayin da na taka ni ne matsayin executive producer, wanda kuma Umar UK shi ne yake jagoranta, kuma kamfaninsa shi yake yin wannan aikin. Kuma abin da ya sa yana daga dalilan cewa lallai duk sanda za ku yi aiki ku shugabantar da wani wanda Masu kallo suka yarda da nasararsa sama da taku, cewa ya yi fina-finai a baya masu yawa da daraktoci mabambanta, kuma fina-finan kusan kowanne ya yi nasara. So wannan ce ta sanya muka ga a to ai shi ne ya kamata ya jagoranci tafiyar, kuma yake jagorantar ta. Kuma muna ma albishir sauran kamfanonuwa akwai daidai gaɓar da za mu iya ƙaro mutane cikin tafiyar, duk dai don a samu kwalliya ta biya kuɗin sabulu a wannan shiri na Fatake da yardar Allah.
Me za ka ƙara faɗa wa 'yan masu kallo game da wannan shirin?
To gaskiyar magana guda ɗaya ce. Shiri dai bai kamata a ji na faɗa ba, amma dai ku 'yan jarida kun gani, yawanci duk wanda ya yi fim yakan bugi ƙirji ya ce an yi fim ne da ba a taɓa irinsa a Kannywood ba. Yawanci wannan zantuttukanmu ne, ko ni idan na yi wani fim nakan faɗi haka idan a lokacin babu sama da shi. So kar ya kasance wannan dandali ne zan ce babu sama da shi, tunda an ga na taɓa tallan nawa personally na kamfanina na ce ba a taɓa irinsa ba. To ni ina nufin in na ce ba a taɓa irinsa ba a daidai wannan gaɓar ba mu ga fim ɗin da ya shiga ƙasashe irin waɗannan mabambanta ya ɗauki wannan kwanaki yana yin aiki ba. To gaskiyar magana wannan shine gaskiya. Don haka akwai abubuwa masu ban sha'awa da za ka gani tun daga episode 1, za ka ji Hausar ashe akwai wata Hausa bayan Hausarmu. Idan mun shiga ta Nijar za a ji akwai wata Hausa bayan wannan. Akwai kuma sauran al'adu da za a fito da su a cikin tafiyar Bahaushen da waye Bahaushen, wacce mai yiwuwa a yanzu haka lokacin faɗansu bai ba, amma lokaci zai bayar. Saboda mu a nan inda muka ɗauki fim, a sauran ƙasashen ba haka yake ba. A sauran ƙasashen akwai jarumi da muka yi aiki da shi, abokina ne, ɗakinmu ɗaya da shi. Akwai matarsa jaruma ce a cikin shirin fim ɗin Fatake, matarsa ba mu san matarsa ba ce ba. Har sai da rana wata rana wajen kwanan mu 40 fa muna aiki tare, wata rana zance ya kama, ya ce ai wance, a wance matar wane ce ne, a wane matar shi ce, a matata ce mana. Wai in an zo gurin aiki maganan mata su kaga yanda suka fahimci fim, su da aurenki da fim su a can haka society su yake. To wannan abin yana daga abubuwan da a bayan Fatake za su dinga zuwa ana nuna mutane to fa ga wannan Bahaushe ne, musulmi ne, amma fa ga yanda rayuwarsu suka fahimci ne yaya fim yake, sannan kuma su yaya za su yi fim. Don haka dai gaskiyar magana waɗannan abubuwan suna tattare a cikin Fatake, sannan kuma kusan kowane ƙasa aka je karaktar su za a yi amfani da ita. Namu sai dai ya kai ziyara ko na Ghana ya shiga cikin Burkina Faso, na Burkina Faso ya shiga cikin na Najeriya, amma garin da aka je jaruman nan da su za a yi. Kuma insha Allahu kusan ƙasashenmu duk da Bahaushe yake, in dai labarinmu ya kai nan za mu kai nan. Don haka a ci gaba da bibiyar wannan tasha ta Gaskiya Plus, wanda su ne suka ɗauki nauyin wannan shiri. A kansa za a ci gaba da ganin wannan shirin, kuma insha Allahu ba zai zama irin series da za mu dinga cewa mutane a dakace mu ba har su gaji. Insha Allahu ba za a samu wannan matsalar ba. Duk lokacin da aka ce za a saka fim ɗin nan, insha Allahu a wannan ranar za a dinga saka shi ba tare da wani dogon break ba, sai idan akwai wani dalili. To wannan yana daga cikin abin da ake kira teamwork, wanda UK ya haɗa kan mutane da dama wayanda suka yi nasara guri guda don a samar da wannan fim na Fatake. Kuma a ƙasashen duniya mun ga haka ake yi dama, a tafi a haɗa wanda kake ga za ku iya tafiya da su, ku tafi don ku samar da abin da yake mafi inganci. Ya fi a ce mutum ɗaya ya tafi ya tafi bai ƙarasa ba, inda wane ya gaza wane ya ƙarasa masa. To wannan shi ne kaɗan daga cikin abin da zan iya cewa a Fatake, tun da abubuwan da zan ce da yawa.